KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, kamar yadda kuka gani, ƙungiyar matasan APC ta ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ita ce ke gudanar da aikin share magudanan ruwa, kamar yadda ta amsa kiran mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, domin yashe magudanan ruwa. Kamar yadda kuke gani, a wannan ƙungiyar da ke ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo tana ci gaba da gudanar da shi wannan aikin. Ga mu tare da matasan inda suke kan gudanar da yashe magudanan ruwa da ke nan garin Kalgo. Za mu kawo muku dukkanin irin abubuwan da suka faru a wannan wurin, tare kuma da tattauna da su shugabannin ita wannan ƙungiyar da suke gudanar da wannan aiki. A sha kallo lafiya.
Abin ko gobe gaskiya in mun haga muna da lokaci, in babu gaskiya za mu postpone to next week. Amma dai an samu damar haka nan, kila muna aiki wani target.
Honorable Commissioner.
Kaga ana kai har ga ƙarshen kankare, kuma haka na irin hakan ga da gaskiya babu hanyar da za mu iya shiga ciki. Kaga yadda wurin yake.
A ga mu tare da Alhaji Nasiru Karofi, wanda shi ma ɗan haifen wannan garin ne na Kalgo, kuma ya zo ya tarar da waɗannan matasan na jam'iyyar APC suna gudanar da wannan aikin. Alhaji Nasir, kaga aikin da waɗannan matasan suke yi a wannan garin na Kalgo, ko ya za ka bayyana mana irin mahimmancin da ke tattare ga irin waɗannan ayyukan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, wannan abin kwaikwayo ne kuma abin jin daɗi ne. Kamar yadda ake ta faɗi ko da yaushe, matakin farko na lahiya al'umma shine tsafta, tsaftar jiki, tsaftar muhalli. Idan aka yi haka, an rage disease burden, an rage rashin lahiya ga mutane, sannan an rage ma ita kanta gwamnati lalurorin taimaka ma kiwon lahiya. Ana sha faɗi cewa al'umma gina al'umma, matasa suke gina al'umma. A wannan kaga abin kwaikwayo ne, ba su tsaya jiran gwamnati ta yi ba, gwamnati tana yi. A jiya mun ga mai girma gwamna ya shiga Birnin Kebbi, irin yadda ya ba da goyon baya da kuma tallafin kuɗi, ko kuma a ce ya ba da kuɗi, ya da kuɗi masu yawa cewa a tsaftace garin Birnin Kebbi. To kaga priority na can bai hana su kuma wayannan suka tsaya jiran cewa sai gwamnati ta da kuɗi a ƙaramar hukuma ta yi wannan ba. Sun zo sun taimaka ma kansu. Ka dubi yadda tsaftan take. Na sha faɗi cewa matakin farko na lafiyar al'umma, primary health, diseases inda aka iya yara ka iya ɗauka, to daga nan ake samun su. Gota kana iya tsaftar gida, baka iya control abin da a waje, saboda in kai kayan naka, kila wani bai nashi ba, za a samu matsala. Amma wannan samari sun zo sun rufe wannan gap na cewa to kowa ma ya turo nashi, to su ma za su kara gaba ɗaya su kuma su kwashe, ya zan ana samun free flow na ruwa. Cutan in ta biyo su ta komai ta wuce gaba. So na yi musu murna da Allah ya sa ba su ɗauki laluran shugabanci ko laluran gwamnati kan cewa komai sai an musu ba. Sun tashi tsaye, sun rage ma kansu aiki, sun rage ma gwamnati aiki. Muna fatan wasu ƙananan hukumomi su yi koyi da su. Kada a ga cewa ɓata ƙarfi ne, ba ɓata ƙarfi ne ba, taimakon kai da kai ne domin ƙara lahiya al'umma gaba ɗaya.
To mun gode ƙwarai.
Thank you so much.
Ga mu tare da madawakin Kalgo, wato Alhaji Abubakar Karufi, wanda ɗan haifen garin Kalgo ne, kuma ya zo ya tarar da ana gudanar da shi wannan aikin da matasan suke yi. Shi ma zai ɗan tofa albarkacin bakin shi. Alhaji Abubakar, ya kaga yadda waɗannan matasan suka shirya gudanar da aikin da kuma irin taimakawa da zai wa al'ummar garin Kalgo?
To, assalamu alaikum. Kamar dai yadda mai gabatarwa ya gabatar, to alhamdulillah, kuma na yi murna ƙwarai da jajircewa irin wadda matasa suka ɗauka domin tallafawa ta hanyar nasu ƙarfi daidai gwargwadon yadda za su iyawa domin ganin ci gaban gari. An samu nasara, ga damuna ta karato kuma ta fara, kuma suka yashe magudanun ruwa, domin idan ba a yi haka ba, to illar za ta biyo baya mai yawa ta. To amma cikin ikon Allah da jajircewa irin tasu, sun yi ƙoƙari, sun ba da ƙarfi da taimako na kowace hanya suka iyawa domin samun nasarar wanga aiki. Aiki ya yi kyau kuma yana nan ga yin kyau, kuma Allah ya taimaka, Allah shi ba mu irin su masu jajircewa, masu yin ƙoƙari domin ganin ci gaban al'umma da kawunansu. Alhamdulillah, masha Allah.
Wani kira kake da shi ga ainihin waɗanda ke kusa da titi saboda su rinka?
To, su ma al'umma ya kamata su ba da goyon baya, ba wai a yi aiki a gyara wuri kuma a komo daga baya masu amfana da aikin nan kuma su lalata shi ba. Babu daɗi ka yi ƙoƙarinka, wani bai taimaka maka ba wurin kulawa da wannan aiki da ka yi. Don Allah jama'a masu gidaje kusa ga gota su yi ƙoƙari wurin kulawa da ɓangare, har ma wanda ba ɓangaren su ɗaya ba. Don Allah su gyara, su kula da yadda aka tura ƙasa da shara wadda aka yi cikin gida kuma a maishe ta cikin gota. Shi ka sa a samu cunkushewa na magudanan ruwa. A yi gyara don Allah, kowa shi ba da ƙarfi dai wurin taimakon al'umma. Alhamdulillah.
Shi kan shi magajin garin Kalgo, Alhaji Murtala, wanda shi ma ya zo ya ga yadda aikin na matasan yake gudana, kuma bari mu ji yadda zai tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan aikin.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Da yake dukkanin abubuwa muna godiya ga Allah da ya wada muna na cewa koyaushe matasa su ne jigon ci gaba, kuma sun koyaushe suna ƙoƙarin su haɗa kawunansu domin taimakon kai da kai. To shi yasa bisa ga kamar yadda gwamnati mai girma Gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da kulawa ga matasa, shine matasa jin wannan daɗin da suka gani an ba su kulawa ta wannan gwamnati, shi yasa su ma matasa ala kulli hali suna ƙoƙarin su haɗa kawunan su, su nuna ma gwamnati su ma shirye suke su ba da gudunmuwarsu ga al'umma ta kowace hanya. Muna godiya ga matasa, kuma wannan abin da suka yi gaskiya abin yabawa ne matuƙa, kuma mun gode musu bisa ga wannan tunanin da suka yi. Kingin jama'a muna son su yi unhwani, su yi kokoyiya bisa ga abin da waɗannan matasan suka yi, kuma aikin da suka yi muna jawo hankalin don wannan aikin amfani ne na kowa da kowa. To don haka wannan aikin muna jan kunnen mutane don Allah a kula. Akwai masu ɗaukar datti suna jefawa cikin gota da gangan, madadin a kai a wajen zuba shara sai su zan kowa sai su kwaso su zuba cikin gota. Shi ke sa gaskiya musabbabin gotocin suna saurin daɗewa. Sannan da masu hashin wuta a cikin gota, don Allah muna jan kunne ga waɗannan da ke yin wannan su ma su daina. Duk abin da gwamnati ta yi, ta yi shi ne don amfanin al'umma. Idan ka zo ka kawo abin akasin haka nan, ka cuci jama'a gaba ɗaya. Don hakan ga muna godiya ga waɗannan matasa. Ubangiji Allah ya ƙara musu jagora, Allah ya ƙara musu kaifin hankali da tunani. Kuma muna godiya da gwamnati, wannan gwamnati ta Nasiru Idris Kauran Gwandu, da yake shine jigo wajen kula da matasa. Mun gode, mun gode. Kuma muna godiya da waɗannan hukumomi na watsa labarai da suka ba da haɗin kai, suka zo domin su ga abin da ake yi, domin su ɗauka su yaɗa ma al'umma duniya ta gani. Muna godiya ga waɗannan hukumomin na watsa labarai. Alhamdulillah, mun gode. Allah ya saka da alheri.
To, ga mu tare da shugaban ƙungiyar ta matasa na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, waɗanda kuma su ne suka shirya gudanar da shi wannan aikin. A Honorable Abubakar Musa Kalgo, menene ya jawo hankalinku na gudanar da shi wannan aikin na yashe magudanan ruwa a daidai wannan lokacin?
Eh to, abin da ya jawo hankalinmu, tsakanin da Allah, ka san ala kulli halin an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Abin da ya jawo hankalinmu ga wannan aiki, samun jajirtacce haziƙin shugaba a Honorable Commissioner Dr. Abba Sani Kalgo, wanda wannan ƙungiyar ta ta'allaka bisa wuyan shi ƙarƙashin kulawar shi da shugabancin shi tsakanin da Allah. So da jimawa ya nuna muna yana da shawa ga ire-iren waɗanga abubuwa, a ce matasa na iya yunƙurawa su taimaka ma ƙoƙarin gwamnati. Ba kowane irin aiki ake barin gwamnati da shi ba, saboda gwamnati abubuwa sun yi mata yawa. Ala kulli halin, yana da kyau a ce matasa na iya yunƙurawa su kansu su ga cewar sun yi wani abu domin su taimaki al'ummarsu, su taimaki garinsu, su taimaki kansu da kansu. A bisa ga wannan dalilin yasa a wannan kwamiti na matasan jam'iyyar APC na Kalgo muka ga ya dace mu ma mu yunkuru mu ba da tamu gudunmuwa domin taimaka mu yunkurin gwamnati. Kamar yadda gaya maka, kamar yadda inda aka hito wata 2 ko 3 da suka wuce, Honorable Kantoma ya yi wannan yunkurin shi ma na cewar a yi ƙoƙari a ga an ɗan rage waɗanga matsalolin kamin damana ta shigo. So ƙarin ƙarfin gwiwa da shi uba gare mu, jigo gare mu, Honorable Commissioner Dr. Abba Sani Kalgo ya nuna muna shawar shiga yin wanga aikin, ya kuma ba da gudunmuwa 100% ga wannan kwamitin domin kahuwa ta da tsayuwa ta. Bisa ga wannan dalilin ya samu ga ya dace mu hito mu taimaka mu yunkurin gwamnati domin mu ga mu ma kanmu irin gudunmuwar da muka basuwa a ƙungiyance zuwa ga ita kanta gwamnati da kuma al'ummarmu.
To, wane kira za ku yi ga sauran matasa 'yan uwanku na ganin sun yi irin wannan aikin?
Abin da kiran da za mu yi ga matasa shine kowa ya san irin abin da yake iya yi, kuma wannan aiki wanda aiki ne wanda kowa na iya yin shi, domin sacrifice ne, ba da lokacinka ne da damarka. A ko ba taimakon gwamnati ba, misali in ka yi ma ka taimaki iyayenka, ka taimaki al'ummarka, ka taimaki garinka, domin yanzu muna cikin lokaci na damana. Idan aka bar waɗanga magudanan ruwan tuccushe kamar yadda gwamnati ta zo ta yi ƙoƙari ta yi su, so idan aka bar su tuccushe, ala kulli halin ana iya samun ɓallewa waɗanga gotocin, saboda ruwa na iya musu yawa, abin ya kai ga samun asarar haɗuwar gidaje da kuma masana'antunmu da a bisa waɗanga layukan. So kowane matashi na da rawar da yaka iya takawa, ko da ba a iya hitowa kila ƙungiyance ba, kila kana da shago bakin titi, bakin shagon kama in kai ƙoƙari ka kwashe abin da a ciki kuma ka hana a ci gaba da zuba waɗannan abubuwan domin cushe magudanan ruwa, nan ma kai kanka a matsayin ka matashi ka ba da gudunmuwa.
Ga mu tare da sakataren ita wannan ƙungiyar ta a matasan jam'iyyar APC har ila yau na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Sakatare, wani ƙarin haske za ka yi muna ga bisa ga wannan aikin da muka tarar da kun haɗa matasa kuma ana gudanarwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Na farko, sunana Faruku Abubakar Kalgo. Kuma ni ne sakataren wannan kwamiti na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Kuma shugaban wata haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta shafi birnin Kebbi, Kalgo Bunza. So alhamdulillahi, wannan abin kamar da shugaban wannan tafiya ya faɗi, shiri ne muka yi domin mu ba da tamu gudunmuwa ga al'ummarmu na Kalgo, sannan kuma mu ba da tamu gudunmuwa ga gwamnatin jihar Kebbi ta mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a ƙarƙashin kulawar Honorable Commissioner Dr. Abba Sani Kalgo. A wannan abin jin daɗi ne, duk wata irin dama da Allah ya baka ka yi amfani da ita wurin kyautata rayuwarka da kuma al'ummarka. Baya ga wannan kuma, an ce ana iya kyautata ma al'umma ta kowace hanya, ko da kuɗinka, ko da ƙarfinka, ko da baki. So mu yi amfani da ƙarfinmu da kuma abin da muke iya yi domin mu ba ta mu gudunmuwa. Kuma alhamdulillah, wannan aikin kamar da kuka gani mun fara shi ne, in Allah ya yarda sai mun taɓi kowane sashe a ƙaramar hukumar mulki ta mu ta Kalgo, wanda wannan farawa ne. Kuma aikin alheri kamar da kuka sani, Wannan kwamiti ba ya fara shi ba. Mun yi irin wayannan abubuwa da dama a kowane sassa daban-daban a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki tamu ta Kalgo. So kuma in Allah yadda wannan za mu ci gaba da yin shi. So muna kira ga shugabanninmu, wato wakilanmu kenan, wayanda ai shugabanni gare mu, da kuma ita gwamnati kanta, cewa da Allah idan aka samu ire-iren wayannan mutane irin mu, so su shigo su ba da tasu gudunmuwa, su ga cewa sun inganta kuma sun ƙara ƙwarin gwiwa ga wayannan al'ummat. Ina kira kuma ga sauran al'umma da su yi koyi da irin wannan. Kar ka yi amfani da wai idan na yi mi zan samu. Ka yi amfani da tarihin da za ka iya bari a rayuwarka na aikin alhairi. Wasu ƙasashe sun ci gaba ne ta hanyar da suke iya ba da tasu gudunmuwa akan wannan ga community nasu. Kuma a wasu yankuna ma a siyasance ba za ka iya hitowa takara ko ta councillorship ba, ba ce sai in haka kafa wani tarihi na mi ka kawo a al'umma ka a lokacin kamin ka hito neman takara a wannan yankin. So saboda haka abin alhairi bai da kaɗan. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda kuka ji 'yan jarida cewa wannan farawa ne, kuma za mu ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alhairi daban-daban ga al'ummarmu. Abinda muke fata, Ubangiji Allah ya ƙara muna ƙarfin gwiwa da lafiya da za mu gudanar da wannan aiki. Sai kira na ga waɗanda abubuwan suka shafa, kamar masu gidaje kusa ga wayannan wuraren da kuma masu shaguna, da cewa don Allah masu gidaje idan an gyara kada su zo su kwaso shara daga gidajensu su zo su zuba, domin cutarsuwa ne ga al'umma. Su ma masu shaguna, don Allah idan suka samu ledodi da wasu abubuwa, so su tattara su wuri ɗaya su ƙone, su ɗauka su kai can wurin sa shara a bola kenan, domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo illoli na ambaliyar ruwa, na tushe magudanan ruwa, a samu illoli na hasarar dukiya da ma rayuka wani lokaci. Allah shi kare mu. Ina godiya matuƙa sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Wayanda suka ba da gudunmuwarsu akan wannan abin, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa mu yi wannan aikin lafiya mu kare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masu kallon mu, kamar da ta kaya kenan a inda muka tarar da ƙungiyar matasan APC ta ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo suna gudanar da aikin yashe magudanan ruwa domin ansa kiran da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya yi na fitowa da gudanar da irin waɗannan ayyukan. A madadin gidan talabijin na Kaura TV, Umar Kalgo da ke cewa wassalamu alaikum.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.